Ramzin shekarar haihuwar Shehu take nunawa. Za ka ga abin da take nunawa kenan. Kuma ya tara 'ya'yansa wani lokaci mata, sai yake ce masu: "Wace ce a cikinku take so ta haifi ɗa iri na ko wanda ya fi?" Kowace daga cikin 'ya'yansa mata sai suka daga hannu. Sai ce: "Abin da nake so, wanda take so ta haifi ɗa iri na, ta yi ma mahaifin, ta yi ma mijinta biyayya kamar yadda Lalla Aisha mahaifiyana ta yi wa mijinta biyayya, ta samu ɗa iri na." Ya ishe ka ishara, dukkan sahabban Shehu Tijjani gaba ɗaya, irin su Saidi Muhammadu Ghali, irin su Aliyu Tamasini, irin su Ibrahimu Rayyahi da ire-iren su manya gaba ɗaya, da Shehu yake cewa: "Tatil baydatu ala yadi ashabi wan nasu fi gayati ma yakunu alayhi min ad-dhiq wa shidda." Faila za ta zo a hannun sahabbaina lokacin mutane suna cikin tsananin buƙata da tsanani. Kowane waliyi a lokacin a mabiyin Shehu Tijjani ya ta burin in ma in ya tafi ya tafi, sai a nuna masa ba shi ba ne. Har aka zo kan Shehu Abdullahi Shinjini, ya yi wuridin, ya shiga halwa, ƙarke sai aka nuna mai: "Ka tafi a gidajen diyarar Singala, wannan mai matsayin yana nan." Yarka biyo haske, duk inda ya zo sai a ce wannan abin da kake nema ba gidan ba ne. Har ya samu Maulanmu Alhaji Abdullah, mahaifin Shehu Ibrahim, in ana maganan wasu ilimomi bai sa baki, amma in ana maganan ilimi na Alƙur'ani da tafsiri yakan ce: "A'a, a nan na sani, na san kuma na sani." Tsakanin tafsiri da Larabci da yaren Suwalfu ya fassara Ƙur'ani sau 104. Alhaji Abdullah ba shi ne Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: "A abi qayyada hulwara'u ala ablaqani ilmi." Shi babana tsantseni ni yake da shi, amma ni ilimi ya mai da ni mutlaki. Wa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal qulubu fi. Duka Shehu ya yi wannan, sai yana gaya maka kai san manzon Allah ma ba tsintanta ne a hanya ba, a gadacciya ne san manzon Allah. Wa hubbi sahihun sabitun mutawatirun kafautu abi kasa huwa huwa Kabiru. Yace soyayya na fa da Annabi tabbatacce ne, kuma yayi tawatiri wani an wani har zuwa ga manzon Allah. Kafautu, na bi hanyar babana ne, ƙasa ya yi gogayya da san Annabi, wa Kabiru, lokacin yana babba. Wannan Allah ya ba shi, amma bari ka ji wani irin so Shehu yake ma manzon Allah. Dan bai gabatarwa ya yi maganan Shehu ya yi kyautata alaƙar bayin Allah da manzon Allah. Duk duniya, ko da ka fito daga birnin hassada ne, za ka ga mutumin da yake kacokan a halaran manzon Allah. Har yau ba a samu kamar Shehu ba, mu sai Allah ba zai iya ba, amma dai har yau ba mu gani ba. Wilayansa min al-azali ila al-abad ila al-abad ila al-azali. An ce ya taɓa wani abu na ban mamaki lokacinsa. Yana zaune sai aka ce: "Akar makallahu, an samu wani ɓarawo a gidan nan, ɓarawo ya zo sata nan gida." Shehu ya ce a zo da shi. Ana zuwa da shi, sai Shehu ya ce: "Ya sari masbuk, ya sunan ka?" Sai ya ce sunan shi Muhammad. Ashe ya kamo hanyar, ya kamo channel ɗin da take ci. Sai shi ya ce: "Muhammad fi dari Muhammad ya huzu mata a Muhammad." Wai Muhammad a gidan Muhammad, ai kayan Muhammad, Muhammad ya kayan Muhammad ya zo ɗauka. Maimakon a hukunta ɓarawo, sai aka riƙa tara masa hadiya. Saboda mene? Shau ya ce ai gidansa ya zo saboda sunan shi Muhammadu. Ya ishe ka, duk sunan 'ya'yan shi maza za ka ga daga Ahmadu sai Muhammadu. Kai, wani ma da aka tafi sai aka ce Muhammadan, sunan shi ma kenan gaba ɗaya Muhammadan. Sai ce a diwani, sai ce maka: Wa asma'uhu a alamu ashasi iltati fama ma tarani far rasulu damir. Gaba ɗaya sunayen manzon Allah sunayen ‘ya'yana ne.
Shekaran da ya kai su Shehu Muhammadu.